أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiya mu, 'yan uwa masu albarka, Allah ya ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi: 08038957488, 08038957488, ko kuma 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye, muna Najeriya a Kano State, kasuwar Tarauni, kusa da Laila Store. Idan ta jikin gidan Bello Maitama za ka biyo, in ka miƙo ko kin miƙo straight, akwai masu saida doya da dankali. Kuna zuwa nan gun, insha Allah kira ɗaya daga cikin waɗannan lambobin, za a zo a tarbe ka, a ƙarasa da kai. Idan kuma ta Maiduguri ka biyo, shi ma kana zuwa akwai wata ƙatuwar plaza ana ce da ita Hamisu Abba Sumaila. Kana gota ta ko kina gota ta, akwai wani Marsa Store. To jikin Marsa Store akwai plaza mu tana nan mai albarka mai suna Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, a wancan sati mun yi magana akan abin da ya shafi menene ma ciwon siga, sannan kuma nau'in siga ya kasu kaso nawa. Mun yi magana akan shi. Insha Allah wannan mako za mu yi magana akan abin da ya shafi dalilan da suke haddasa ciwon siga, sannan kuma za mu yi magana da abubuwan da alamomin da suke bujirowa mai ciwon siga. Min asbabin mardu sukari, yana daga wato dalilan da suke haddasa ciwon siga, la zalat asbabul kamina wara'il isabati bis sukari, wato ba zai gushe ba, dalilai ba za su gushe ba suna bayyana ga waɗanda Allah ya jarabe su da matsalar ciwon siga, gaira ma'arufa, wanda ba da yawan mutane ba san illar ciwon siga ba, ligayatul an, hatta yanzu mutane abubuwa saboda matsalar ba a tsayawa a san me ya kamata a ci, me ya kamata kar a ci. Illa annahu min mumkin tafsirin natijati allati adat fi nihayati isabati bi mardi sukari. Sai dai akwai wata natija kuma wani abu wanda ake iya gane cewa mutum ko mace ko namiji ko yaro ko babba yana ɗauke da wannan ciwon siga. Kamar yadda muka yi bayani a baya, siga ana gadarsa. Wa bi tab'i yakhtalifu sababu hasbi nau'i sukari. Da haka yayin da aka auna mutum ya je asibiti, da ya ji wata matsala ya garzaya ya je asibiti, ya je ga likita, zai auna shi, za a gane nau'in sigan nasa wani iri ne kuma matakinsa ya yake. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne dalilai da suke haddasa wato ciwon siga. Sai kuma a'rad mardu sukari bi suratul amma, wato abubuwan da suke bujirowa mai ciwon siga a dunƙule. Na farko akwai shu'ur bi ta'abu, mutum zai riƙa jin wahala sosai, gajiya, wal ju' da yawan jin yunwa, bi sababi adami husul khalaya ala hajataha min at-taqa, saboda sinadaran da ya kamata jikinsa ya samu baya samu. Sai na biyu, shu'uru bil atashi da'iman, ko da yaushe ga mutum yana yawan jin ƙishirwa. Shi ma wannan duk alamomi na cewa mutum, wato alamomi ne sun bujirowa mai ɗauke da wannan ciwon siga. Sai na uku, hajatan mutakarrir litabawul, kaga mutum ko da yaushe na buƙatuwa ya riƙa yawan shiga banɗaki, yawan fitsari. Sai mutum ya rasa cewa to shi ruwa ya sha, shi ba tun wunin yau bai sha wani ruwa sosai ba, ko iya pure water ƙwaya ɗaya ya sha ko ƙwaya biyu, amma yana ta shan ruwa, yana ta yawan fitsari. Kusa al'adance yawan yin fitsari shine za a ce mutum ya riga ya sha wani ruwa ko wani abu mai sanyi. Sai na huɗu, jafaful fami, mutum ya ga ko da yaushe bakinsa yana bushewa, ko da yaushe bakinsa yana bushewa. Wal jild, da kuma fatar jikin mutum ya ga tana yanƙwanewa. Ma qad yu'addi ila hikka, hakan ne ke iya bayuwa zuwa kaga gabaki ɗaya ya tsomare ko ta tsomare. Sai na biyar, Nazarin lintifaqi adasatul aini, ko ga wani lokacin yana gani garara garara haka, litagayyur mansubis sawa'il fil jism, saboda abubuwan sinadaran da ya kamata ya ci a ce ya samu, ya riga ya rasa su a jikinsa, da haka ya riga ya taɓa masa ido. Daga wa min a'rad marad sukar nawal awwal, mun yi bayani a yan uwa masu albarka wancan sati akan kashe-kashen wato ciwon siga. Akwai nau'i na farko, akwai na biyu, akwai na uku. To yanzu za mu ɗauki abubuwan da suke bijirowa mai ɗauke da matsalar ciwon siga nau'i na farko, wato yumkin an tazharu a'rad marad sukar nau'il awwal, zai iya yiwuwa wasu abubuwa su bijiro su bayyana na ciwon siga a nau'i na farko fi ghudun al-asabi'i qalila, wato a matakin wato satukan farko, aw rubbama ashhur, ko kuma watan farko da cutar za ta bayyana. Waqad takunu shadidan, za ta iya kasancewa zai riƙa jin ciwo sosai a jikinsa. Wa tadakhamu kullu man za abin da za mu karanta shine abin da ya ƙunsa. Na farko akwai adamul wuduhi ru'ya, shine mutum ya zamanto baya yin iya tantance abin da ya gani da kuma abin da bai gani ba. Sai kuma na biyu kasratu tabul, yawan jin fitsari, ya ta yawan yin fitsari. Sai kuma na uku inkifadul wazn, bi ma'ana nauyin mutum yayi ƙasa, bisabi litishilatil jismi da taqatil mukhtarina fi adlati, ya zamanto cewa saboda jikinsa abu sinadaran da ya kamata ya samu bai samu ba, wadduhun da kuma mai da yake tattare da shi. Wa ala ragam min anna shahiyya da ta'am tazdadu, da haka kuma sai ya ga mutum yana ta kwaɗayin kuma cin abinci. Na huɗu shu'uru bil adashi, mutum ya riƙa yawan jin ƙishirwa sosai da sosai. Na biyar alaman fi ma'ada, mutum ya riƙa jin ciwo a cikin cikinsa, wato ko ƙodas ko wato ko wajen hantarsa, wata cikin dai kayan cikinsa, gefe gefen cikinsa ya riƙa jin zafi. Sai kuma na shida shu'uru bil ju'i shadid, ya riƙa jin tsananin wato yunwa. Sai nau'i na biyu, wato ciwon siga na biyu, to kuma abubuwan da suke bujirowa mai matsalar ciwon siga nau'i na biyu shine a aradul mardi sukarin nau'i sani ghaliban, mafi yawanci ma tadawwaru bi bat'i wa tu'khadhu waqtan tawilan, wato abubuwa ne suke bujirowa mai ciwon siga nau'i na biyu, mafi yawanci zai iya ɗaukar dogon lokaci qabla an tazharu ala shakhsin musab, kafin wannan cuta ta bayyana a jikinsa, sai ta ci ta ci sannan ta bayyana cewa yana ɗauke da wannan matsala ta ciwon siga. Kun ga saɓanin nau'i na farko kenan. Aksaraha shuyu'an, sai ta ci ƙarfinsa sosai za a iya ganewa. Na farko wa'annan alamomi ne za a iya ganewa. Na farko akwai shu'uru bi ta'ab shari, zai riƙa jin zafi ko kuma gajiya ko kuma wahala sosai da sosai. Sai na biyu isabatu bil ittihabat ahada anwa'ul fitriyati, ya zamanto ya samu wata tawaya daga ɗaya daga cikin abubuwan wato abun halittarsa a jikinsa, wanda za mu karanta nan gaba kaɗan, khususan musamman fi amakinin rataba min aljidi, bi ma'ana kamar abin da ya shafi fatarsa, ya iya rasa sinadaran da suke jikin fatarsa, mislu haula a'dha'i, kamar misalin saman gabansa, ka tahati saddain, kamar ƙasan wato nonon mace ko kuma nonon namiji, wa baina asabi'i yadaini, ko kuma tsakanin 'yan yatsunsa ga wata alama ta cewa wannan alama ce ta mai ɗauke da ciwon siga, au ƙadamaini, ko kuma ƙafafuwansa. Sai na uku isabatu bil juruh, ya zamanto yana samun rauni, sai ya ga wannan raunin ya daɗe kafin ya samu lafiya. Wa shu'uru bil alamin, da kuma yawan jin raɗaɗi a ko'ina, kamar mai sikila za ka same shi. Wa khadar fi saƙaini, musamman a wasu ɓangarori nasa ko kafaɗarsa ko kuma wani ɓangare na jikinsa, au ƙadamaini, ko kuma ƙafafuwansa, kaga ko da yaushe kamar mai pneumonia ko kuma mai ciwon wata gaɓa ko kuma mai rheumatism, wato sanyin ƙashi. Sai na huɗu khadari wa tamili fi qadamaini wa yadaini, ya zamanto cewa ko da yaushe yana ta kukan cewa, ko yaro ne ko babba ne, yana ta kukan cewa ƙafa suna ciwo, wato hannayen suna ciwo. Waɗanda ba su da wayewa ko ba su da tunani, wani lokacin a yi haƙuri, sai ya ga mutum ana ta shaye-shayen magunguna, ba a je asibiti aka je a ga likita aka yi ta sai da a tabbatar da me ke damunsa ba. Kaga an ɗau lokaci An kuma kashe kuɗi da yawa, kuma ciwo bai kullum ƙaruwa yake, sai abu ya riga ya ci sannan kuma a tarkata a je asibiti. Shi yasa za ga wani lokacin likitoci suna da gaskiya. Dalili na kuwa a nan, ya kamata da ka ji sign ɗin wani abu kai abin da ba ka ji a jikinka, to a yi sauri a je asibiti a san me za a yi a kai. Kai kan ka samu sauƙi, shi wanda zai iya taimaka maka shi ma ya samu sauƙi. Idan zai kashe 100,000, sai ga ya zo ya kashe 30,000 ko 50,000, kaga an samu sauƙi. Allah ya ba mu lafiya. Sai na biyar, wato tabulu aksar min mu'tarati khasatin fil layli, kaga mutum yana yawan yin fitsari, wato wanda ba al'ada ba ne, musamman da daddare, kaga kafin safiya ta waye yayi fitsari sau 10, sau 20. Allah ya kiyaye. Sai na shida, faƙadanin wazani, kaga mutum ya rasa nauyin jikinsa. Sai duna mahawalata zalika, ba tare da yayi tunanin cewa to da ga yadda yake, amma ya hau sikeli ga kuma yadda yanayinsa yake. Sai na bakwai, shu'uru bil atashi mu'zamul waqti, kaga yawan shan jin ƙishirwa kowane lokaci, shi dai ya sha ruwa, ya sha ruwa, ya sha ruwa. Sai na takwas, shu'uru bil ju', yawan jin yunwa. Sai kuma na tara, adami wuduhin ru'ya, rashin bayyanar abin da ya kamata ya gani, bi ma'ana ga abu fa ƙarara za a haska masa, za a nuna masa, amma zai ce bai gani ba, saboda me? Idanuwan sun riga sun samu matsala, ciwon siga ya riga ya taɓa su. Allah ya kiyaye. Sai kuma a aradu sukar lahamli, mun yi magana akan mace mai ciki, wato ciwon siga na mace mai ciki, mun yi bayani a baya a satin da ya gabata. Yanzu kuma za mu yi magana akwai abubuwan da suke bijirowa mace mai ciki idan har tana ɗauke da wannan ciwon siga. Na shine wato galiban, mafi yawancin lokuta, la ya tarafiqu sukar alhamli, wato baya dacewa da ciwon siga mai ciki, ma ayyi aradi, tare da abubuwan da muka bijiro a baya. Liza nansahal nisa, da haka za mu yi wa mata nasiha, asna'u fatratul haml, lokacin da suka samu ciki, tahdidan ma baina usbu', su iyakance abin da ke tsakanin satuka na sati na 24 zuwa sati na 28, bi ijra'i na hasin sukari, da su yi ƙoƙari su je asibiti a ga, a auna, a ga adadin ko kuma a ga gejin wannan ciwon suga nasu, da ta haƙaƙa, domin a tabbatar masu min adami isabati, a'a, rashin samun wannan ciwon suga, ba su da wannan ciwon suga ko kuma suna da shi, wal huffaz, da kuma hanyoyin da za a ba su shawarwari da su kiyaye kansu da kansu, ala salamatul hamil, domin wannan ciki ya zamanto cewa sun kuɓuta, shi kuma wajen ya da kuma abin da za a haifa, namiji ko mace. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan darasi mai albarka wanda yake magana akan abin da ya shafi wato matsala ta ciwon siga. Insha Allah, in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu mako na gaba, za mu magana akan abin da ya shafi wato abubuwan da za a nema. Yan uwa masu albarka, wanda Allah ya jarbe shi da wannan matsala, ya zai nema ya haɗa domin ya a gudu tare a tsira tare ya samu lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora. Shi wa'annan abubuwan da za mu faɗa a sati mai zuwa, muna da maganin a haɗe ga wanda yake buƙata. Idan kuma kai za ka haɗa ko za ki haɗa da kanki, ƙofa a rufe, a buɗe take, saboda dama don ku muke. Insha Allah za mu mun tanadi abubuwa da yawa wanda za ku, wato mukawwinat, wanda za ku nema ku haɗa da kanku, ku sha, ku yi amfani da shi, in ma ku dafa, in ma kuma ku sha shi da nono, bi iznillahi ta'ala. Kar a manta, yan uwa masu albarka, duk wanda ya samu, dan Allah ya yi ƙoƙari ya sanarwa ɗan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni walau bi aya." Mun isar, Allahumma shahid. Da Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo ya yi ƙoƙari ya yaɗa wa saura, domin mutane da yawa suna tattare da wannan matsala, amma sakamakon ba su san ya matsalar take ba. Wani yana jin irin waɗannan alamomin ko kuma abubuwan da suke bujurowa mai ciwon siga, amma bai sani ba. Ya ta ɗaukar, ya sha wancan, ya sha wancan, ya sha wancan, kuma nan ko nan ba ita ba ce ga matsala nan. Wato shine Bahaushe yake cewa magani a gonar yaro. Da haka dan Allah duk wanda ya samu ya sanar. Yan uwa masu albarka, ba za mu kuma gushe ba, muna dai ƙara tallata muku wannan magani namu mai albarka, wato mata mai taken Matan Kanawa. Wannan magani na matuƙar muhimmanci abin da ya shafi wato matsaloli na al'aura. Yan uwa masu albarka, abin da ya sa
Assalamu alaikum.
Na'am, ba za mu gushe muna tallata muku wannan mashahurin magani, wato abin da ya shafi wato matsalolin azzakari. Matsalolin azzakari. Yan uwa masu albarka, abin da ya sa nake nacewa nake ta tallata, yan uwan masu albarka, Gu ne wanda yake buƙatar kulawa ta musamman. Duk mutumin da ya samu tawaya a mazakutarsa, wato azzakarinsa, gaskiya ya samu illa babba ta rabin rayuwarsa. Azzakari yana da matuƙar muhimmanci kuma rabin rayuwa na ɗan adam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa ma hiya nikah illa al-jima'." To ita kuma mace yadda tana mai tattare da ita. Da haka dole mutum ya yi ƙoƙari ya kula da wannan ɓangare, kamar yadda su ma wajibinsu ne su kula da wani ɓangaren su. Da haka yana matuƙar amfani, yana da amfani da yawa. Kaga kaɗan daga cikin abubuwan da yake kawowa, yana ƙara, yana hana saurin kawowa da wuri, sai kuma yana ƙara ƙarfin gaba da kuma kauri da tsayi, yana fitar da mataccen maniyyi, yana daidaita ƙwayoyin 'ya'yan maraina, yana kuma ƙara sha'awar namiji, yana fitar da cutar sanyi, yana ƙara ni'imar fitar da maniyyi, yana ƙara cin abinci, yana ƙara lafiyar a jikin namiji, yana sabunta ƙwayoyin halitta, wato ruwan maniyyi. 'Yan uwa masu albarka, wannan magani yana matuƙar muhimmanci sosai da sosai, a yi ƙoƙari a neme shi. Kuma duk inda kake, insha Allah za mu iya tura maka a state ɗinmu kake na Najeriya ko kuma a wata ƙasa kake, amma kai za ka biya kuɗin mota ko jirgi. Sannan kuma akwai gurare guda biyu rak inda za a iya samun waɗannan wato magungunan mu da yawa. Na farko akwai nan wato 'Yan Kaba Hadejia Road, akwai wani Islamic chemist yana nan kwanar kotu, yana nan, insha Allah za ku samu nau'ukan kayayyakinmu daban-daban. Sannan kuma a nan kasuwar 'Yan Kaba, titin da zai shiga kasuwar 'Yan Kaba, shi ma a nan akwai wani shago, akwai wata plaza ana ce da ta Sharu. Idan kuka je nan go akwai wani shago yana nan ana ce da mai shagon wato Shafi'u Ɗan Mama. Shi ma nan in kun je za ku samu nau'ukan magungunan mu daban-daban bi izinin Allah. Da haka 'yan uwa masu albarka, waɗannan gurare ku yi ƙoƙari ku garzaya ku sami wannan. Idan kuma nan za ku zo, muna nan mun ba da adres ɗinmu, muna nan a kasuwar Tarauni, wato Najeriya, Kano State, kasuwar Tarauni. Ko ku kira mu ta waɗannan lambobin da muka muku bayani, kuma za mu ƙara maimaitawa: 08038957488, 090621761. Za ku iya kiran mu kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp. 'Yan uwa masu albarka, muna jin daɗin wato bibiyan mu da kuke yi, sakamakon kuna ba mu haɗin kai, kuma mun muku alƙawari insha Allah duk wata tambaya dai ta shige muku duhu, ku tambaya, ku yi tambaya, insha Allah za a amsa muku. Sai dai muna roƙon ku da Allah, idan mutum ya kira waya ba a ɗaga ba, kar ya yi fushi. Abubuwa ne mutane sun yi yawa, ko kuma a yayi magana ta WhatsApp ba a mai masa da amsa ba, kuma yayi comment a YouTube ba a mai masa da sauri ba, da Allah ya haƙuri. Kun san al'amurra ne, ɗan adam ajizi ne. Muna godiya, 'yan uwa masu albarka. Ga wani mashahurin shi ma maganin nan da muka yi sunansa, shi kuma maganin ulcer ne. Maganin ulcer ne, gashi nan, shi ma gashi nan, shi ma muna ba da sarin sa kuma mai so kuma za mu iya tura ku. Kuma ulcer komai ƙarfinta, komai ƙarfinta, insha Allah za a rabu da ita da izinin Allah. Matuƙar za ka kiyaye abubuwan da ka je asibiti likitoci suka ce maka kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, insha Allah za ka rabu da ita. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan tashar taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta, 'yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing. A yi liking da sharing yana matuƙar muhimmanci. Kar a manta, 'yan uwa masu albarka, riƙa samu a cikin addu'o'inmu. Ubangiji Allah ya sa wannan aiki da muka ɗauko ya sa mu dace da mu da ku baki ɗaya, da ku da kuke sauraron mu har kuke iya tura wasu. Dan muna jin gaskiya godiya, alhamdulillah. Wani ya ce ai wannan ya bani number ka, gashi, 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 ya yi tambaya kuma abu ƙalilan, amma saboda kan ya riga ya rufe kuma ya rasa wanda zai iya warware masa wannan abun, sai kuma an zo a ƙanƙanin lokaci an warware masa kuma ya fahimta kuma ya ƙaru. To kuma abin da ake buƙata kenan, duk wanda Allah ya sa ya sani kuma ya sanar. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa muna yin wannan abu domin ka ne, kuma Allah ya haɗa mu a ladar gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.